ونفخه ونفثه، والصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله رافع الدرجات لمن انحفظ لجلاله وفاتح البركات لمن انتسب لشكر أبداله، والصلاة والسلام على من مدت عليه فصاحة رواقها وشدت به البلاغة نطاقها، المبعوث بالآيات الباهرة والهجج المنزل عليه قرآن عربي غير ذي عوج، وعلى آله هادين وأصحابه الذين شادوا الدين وشرفوا وكرموا. أما بعد، ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya sake haɗa mu wannan masallaci mai albarka a wannan unguwa ta Bauchi Road a wannan rana mai albarka, ranar 23 ga watan Ramadan, hijirar mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 1445, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai tsarki. In ba ku manta ba, jiya muna cikin faɗin Allah: wa iza darabtum fil ardi falaysa alaikum junahun an taqsuru min as-salati in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru. Muna cikin bayanin da malam yayi sai lokaci yayi hali nai. Shine malam bayan ya karanta in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru, ya ce allazi yadullu zahiruhu anna al-qasara la yajuzu illa bi wujudil amrayni, cewa kasaru baya wajaba sai da samuwar abubuwa guda biyu. Menene abubuwan guda biyu? Yace as-safaru ma al-khawfi, tahiya tare da tsoro. To shine nan sai mala ya ce wa qad ashkala haza ala amiril mu'minin Umar bin Khattab. Wannan abin da Allah ya ce in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru, to wannan ya kawo iskali ga amirul mu'minin, sahabin manzon Allah, surukin manzon Allah, ɗaya daga cikin mutane 10 da Allah ya wa bushara da aljannatun nan duniya. So da yawa Umar zai yi magana, Qur'ani ya sabka yayi muwafaka da maganar Umar. To amma tare da haka wannan jumla da Allah ya amfani da ita ta in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru, to ta kawo iskali ga Umar. Shine nan malam da yake cewa wa qad ashkala hadha ala amiril mu'minin Umar bin Khattab radiyallahu anhu hatta sa'ala anhu an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, har sai da ya tambayi manzon Allah game da wannan, cewa me filla filla na bayani dangane da wannan. Ma'ana Umar yana ganin to an ce in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru, to ga mu cikin aminci, yaya za a ce kuma muna takaita sallah, muna yin kasaru? Faqala, ya ce ya Rasulullah, malana na kasuru sala, me yasa muke yin kasarun sallah ya manzon Allah? Ma'ana me yasa me mu gashi muna yin kasarun sallah, gashi kuma Allah subhanahu wata'ala wa qad aminna, gashi yanzu muna cikin aminci, mun samu aminci, ba ma cikin tsoro. Wallahu yaqulu, Allah kuma yana cewa in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru, in kuka ji tsoron kafirai su fitine ku. Da Umar yawa manzon Allah wannan tambaya, fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya amsa mai tambayar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sadaqatun tasaddaqa Allahu biha alaikum faqabalu sadaqatahu, sadaka ce wadda Allah ya sadaka ta gare ku, faqabalu sadaqatahu, ku amshi sadaka, ku amshi sadakar Allah, sadakar Allah gawa gare ku, ku bayin Allah. To wannan cewa sadaqatun tasaddaqa Allahu biha alaikum faqabalu sadaqatahu, sadaka ce Allah ya gare ku, ku karɓi sadaka tai, wannan yana cikin hujjar malaman da sun kace ai ruhusa ce, irin su Imamu Ahmad bin Hanbal, Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a, Imamu Muhammad bin Idris Shafi'i. Kuna fahimta? Imamu Shafi'i yana ganin ruhusa ce. In ku an ka ce ruhusa ce, ashe rangwame na an kai muku, ashe yin ƙasar ba wajibi ba ne. Wannan magana ta Imamu Shafi'i wurare da yawa malamai da yawa sun kawo ta. Misali, tana cikin Majmu'u Sharh Muhazzab na babban malami Imamu Nawawi, juz'i na 4, shahi na 219. Tana cikin Rawdatul Talibin wa Umdatul Muttaqin, shi ma na Imamu Nawawi, shi ma mujalladin harko, shahi na 330, ya kawo wannan fatawa ta Muhammad bin Idris Shafi'i. Ka bambance tsakanin in an ce ruhusa ce, to ashe ana gwada ma cewa in ka cika kenan kayi mi, baka saba ma Allah ba, baka saba ma manzon Allah ba, rangwame na an kai ma. Don ca faqabalu sadaqatu, sun ka ce wannan umurni, ƙa'ida da Allah da manzon Allah in sun ka ba da umarni ana ɗauka ce a matsayin wajabci, sai in akwai ƙarina da ta ɗauke shi daga wajabci zuwa mustahabbanci. Sun ka ce wannan umarni na karɓar sadaka umarni na na mustahabbanci, domin ba wajibi na in an baka sadaka ka amsa ba. Kuna fahimta? Saɓanin Imamu Abu Hanifa rahmatullahi alai. Imamu Malik bin Anas rahmatullahi alai shi yana da fatawa akan cewa yin ƙasar sunna ce muakkada. Me hujjar Imamu Malik bin Anas? Yace saboda lizimtar ta da manzon Allah yayi, cewa ba a taba ganin manzon Allah yayi tafiya ya cika sallah ba, don haka yana ganin sunna ce muakkada. Babban malami Ibn Rushd al-Maliki ya kawo wannan a cikin littafi ne Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid. Duk dai wannan ina so in nuna muku cewa da faɗin manzon Allah cewa sadaqatun tasaddaqa Allahu biha alaikum faqabalu sadaqatuhu, Kama kala, ma'ana malam yayi iktibasin nassin hadisin ne, ya ce koko kamar wada manzon Allah ya ce, ma'ana ya hararo ma'anar abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Fa ala haza, to bisa ga wannan ka'ida, yakunu hazal qaidi, wannan qaidi da an kai cewa in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru, zai kasance, ma'ana yana kasance, ya kasance atabihi nazaran li ghalibil hal, an zo da shi ne, ma'ana Allah ya zo da wannan ne nazaran li galibil hal, wato saboda kallon galibin halin mutane lokacin tahiya mafi yawa ana samun kai cikin yanayi na matsuwa, allati kana nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam wa ashabuhu alaiha, wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi da sahabbai ne sun ha kasance akan ta. Mi malan kasun ya ce tahe-tahen manzon Allah gaba ɗaya za ku ga tahe-tahe ne na mi na ida saƙon Allah. Wurin ida saƙon Allah a can ne idan aka hana musu addini kuma sai jihadi ya kullu. Don haka na farko ga tafiya, na biyu ga mi, ga tsoro, domin wannan lokacin riƙon garwashin wuta ya fi sauƙi sama da riƙon addinin musulunci. Kun san irin waƙe'o'in da sun ka faru ga duk musulmin da ya musulunta a Makka kafin a yi hijira, ana cikin bala'i, a gane ka a yi ma walakanci, a ci mutuncin ka, baka da abin da za ka yi. Kun san hatta shi manzon Allah an taɓa zuba mai mahaifar raƙumi. Abdullahi dan Mas'ud ya ce ina kallo ban da abin da zan yi, saboda mi baka da iko. Haka sun kai ta hankuri. Kun san irin abin da ya faru ga su Habbab. Habbab ya ce kamo mutum aka yi, wallahi a zo a kwantar da shi cikin rana, cikin zahin rana, ana bashi wahala. Kun san abin da ya faru ga su Ammar bin Yasir. Kun san Habbab wata rana ya zo da shi da wasu tawaga ta sahabbai. In bala'i yayi bala'i, komi imaninka wani lokaci kana cewa to wai ba a yin kaza. Suka isku manzon Allah a gehen Kaaba ya gincira, suka ce manzon Allah, ya Rasulullah, ala tastansuru lana, ala tad'u lana, laqad laqina minal mushrikin shidda. Manzon Allah, baka taimakon mu, baka yi muna addu'a, mun haɗu da tsanani ga mushrikai. To abin nan da ake cewa in kace jiya baka yi kwana ba, kanka ka kwana yana ciwo, sai wani ya ce ni ko sai da an ka gama min sallah kafata ta motsa an ka fasa kai ne makabarta, sai ka ji ka warki. Kuna fahimta? Don haka manzon Allah bai tsaya tambaya ta yi kwaru gare ku ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abin da ya samu na gabanin ku ya wanda ya same ku. Tashin hankali yanzu duk bala'in da aka wasu Habbab, a ce abin da ya samu na gabanin su ya wanda ya same su, kun ga suna buƙatar su san me kwaru. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kama mutum akai a yi rame cikin ƙasa, a ɗauku zarto, sun mayu uta bil minshar, a zo da zarto, fa yudau ala mirfaqi ra'sihi, a aza zarto ga ɓoɓuwar kai ne, tsakiyar kai ne, ana gagirawa ana cewa ka yadda ba Allah abin bauta ba, yana faɗin la ilaha illallah. Manzo Allah ya ce a raba shi biyu, ma yasudduhu zalika an dinihi. Wannan abin bai kange shi ga addini ne ba, wai don ka san akwai masu imani na gaskiya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi mai mashaci da mashaci na ƙarhe, a ɗauko mashaci hantsaki na ƙarhe ana kartan na ma duna lahamihi wa azamihi, naman kai ne a yi ta karkarewa har ya mutu, wannan bai hana shi bai addini ne ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ina rantsuwa da Allah sai Allah ya cika wannan addini. Har matafiya ya hawa da garin Sana'a zuwa Hadramaut baya jin tsoron komi sai Allah, da kerkeci ga bisashe ne. Mi wannan yake ma ishara? Kamar annabi yana yi musu allura. To shi wannan Habba bayan manzon Allah ya wafati, Abubakar ya hau halifa, shi ma ya wafati, Umar ya hau halifa. Umar yana bisa ga halifa sai ga Habbab ya ratsu taro. Umar ya ce ku jaye madaccijin can ya iso. Shi Umar ya san ko wane ne. Habbab ya iso gaba gaba ya zauna. Sai Umar ya tambayi Habbab ya ce wata rana ka taɓa zuwa da wasu tawaga ta sahabbai wurin manzon Allah, ka ce bai yi muku addu'a ga halin da kuke ciki. Mina na aka yi muku don baka yi bayani ba, kana jin abin da annabi ya faɗa tashi ɗaya ka yi, ka tahi saboda a ƙara gwagwarmaya. Sai Habbab ɗaya ya jaye zanin da aka bai ne. Umar ya ce wallahi ban taɓa ganin bai irin na Habbab ba. Ya tambaye shi mi kwaru gare ka? Ya ce wuta aka hasawa cikin garin Makka sai ta yi garwashi, garwashi wanga garwashi. Kuna fahimta? Sai a kawo mu a kwantashe mu bisa gare ta. Ba abin da ka kashe garwashin wutan nan sai man da ka tsaya gaban mu. Shi abbala'in da aka yi mana tsakaninka da Allah, an taɓa yi ma bulala ƙwarai akan sunnar Manzon Allah. Yanzu haka takka aka yi da kai ka yi jilsatul istiraha kana cewa masallacin ku ba a yi don haka ba kai. Wai sunna ta inganta daga manzon Allah, wai ba a yi masallacin ku. To kaga wannan yana nuna mami akwai waɗanda ko baka yi addini ba za su yi addinin, kuma Allah zai karfafe addini. Yana ce Allah ka ta fa sawfa ya'ti Allahu bi qaumin.
يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين.
Yaya? To me za su yi wai?
يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم.
Wani na iya samun wannan?
ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء.
Allah maɗaukake ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, duk wanda ya juya baya daga addini ne, in kana ganin sai da kai aka ja baya ka gani, wallahi ko babu ka Allah zai kawo masu yi. Fa sawfa ya'ti Allahu bi qaumin, da sannu Allah zai zo da waɗansu mutane. Kun ga qaumin sai ta zo nikira don a gwada ma wasu irin mutane na na daban waɗanda an yi an gama ba a koma irinsu. Fa sawfa ya'ti Allahu bi qaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Shi Allah yana son su, su suna so ne. Malamai sun kace to wai wahi daɗi kazan kana son Allah ko yazan Allah na son ka? Kuna fahimta? Shi Allah ya ba da labarin yana son su suna so ne, ga siffar sunan azillatin alal mu'minina, masu kankan da kai ne ga mu'minai, suna tawadi'u, ba su girman kai, ba su jiji da kai ga mu'minai ƴan uwansu. Azillatin alal mu'minina, Allah ya ce aizzatin alal kafirin, amma masu izza ne ga kafirai, suna daga makafirai ka fada, ba su walakanta kansu a wurin arne kafiri makiyin su makiyin annabin su. Aizzatin alal kafirin, Allah ya ce yujahiduna fi sabilillah, suna yin jihadi saboda Allah, jihadin da suke ba don a samu ganima ba, ba don a yi suna ba, ba don wata buƙata ba, a'a, fi sabilillah, yujahiduna fi sabilillah wala yakhafuna lawmata la'imin, ko ba sa jin tsoron zargin wani mai zargi, mai tsegumi yayi tsegumi, mai suka yayi suka, duk abin da zaka yi ba za su bar abin da suke yi ba. Allah ce zalika fadlullahi, wannan samun wannan falalata ta Allah, yu'tihi man yasha'u, yana bayar da ita ga wanda ya so. Don haka dai nan mala yake cewa wato wannan kaidi, kuna fahimta? An yi dibi ne nazarar li ghalibil hal allati kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam wa ashabuhu alaiha, wadda manzon Allah da sahabbai ne akan wannan suke. Duk tahitahin manzon Allah ne ce muku tahitahina na ɗaukaka kalmar Allah, tahitahina na jihadi. Ku diba da cikin garin Madina manzon Allah ya ba sahabbai sanarwa. Annabi duk za a hita sai annabi yayi sayin magana. In za a hita ta gabas ya ce yamma za a hita saboda akwai munafukai, amma da za ana ta buka faɗa ma mutane ga inda za ana kowa shiri, saboda tahiya ta za a yi ta sama da kilomita 700 kuma babu ababen hawa, babu abinci, duk mai shiri ya shirya gobe za mu hita. Haka manzon Allah ya kwashi tawagar sahabbai, a nan ne aka ji yunwa, aka ji kishirwar da sai da sun ka kai a yanke raƙumi a hidda tumbi ne a ɗora matsa ma sahabbai ruwa suna sha ruwan tumbin raƙumi. Haka sun ka je sun ka ida saƙon Allah, sun ka yi jihadi, sun ka yi sadaka, sun ka yi ƙiyamun laili. Kana nan cikin AC kunni ko yaushe kana cikin ni'ima, in ayi magana ka ce ai aljanna mai rabo ka sa, wallahi in baka yi aiki baka da rabo ga samun aljanna. Don haka annabi ya ce i'malu fa kullum muyassarun ala ma khuliqa, ku yi aiki kowa za a sauƙaƙe shi ga abin da an ka halicce shi. In an halicce ka don ka shiga aljanna, wallahi qiyamul layli ba ta yi ma wuya. Balle yanzu da an kai ƙarshen zamani, yau an kai lokacin da zaka samu mutum da sunan ilimi wai ya ce babu tahajjud a cikin shari'ar Allah, wai tuhajjud bid'a ne. To kaga na farko shi dai bai iya Qur'anin ba, sannan bai iya tsayawa shi sallar, to shi na wa masu yin sallar hasada. Don Allah me bakin cikin ka in baka yi, bari masu yi su yi, su zo alkiyama su ga matsayin su ranar alkiyama. Amma kun san abin da ya kawo wannan jahilci? Shi mai cewa babu tuhajjud a cikin sunna shi bai sani ba, shi abin da ya ka ɗauka tuhajjud daban, tarawihi daban, shi ya ɗauka wasu salloli na masu suna daban-daban. To kaga wato irin hawan iccen biri, kana ganin kana yi sama, mutane na ganin wallenka. Kuna fahimta? Allah ya tsare mu da son rai ko kuma jahilci. Don haka dai tahe-tahen manzon Allah da sahabbai ne akan wannan suke. Fa inna galiba asfarihim, mafi yawan tahe-tahen sahabbai, asfaru jihadin, tahe-tahe ne na jihadi. Wa fihi fa'idatun ukhra, kai in baka sani ba cikin wannan magana akwai mi, akwai wata fa'ida ta daban. Wa hiya bayanul hikima wal maslaha fi wato wal maslaha fi mashru'iyyati ruhusa, wato akwai bayanin hikima da tassa an ka shar'anta ma mutane yami yin sallar kasaru. Wato akwai ciki akwai bayanin hikima da maslaha ga shar'ancin yin rangwame na yin kasaru. Fa bayyana fi hadhihi al-aya, sai an ka bayyana a cikin wannan aya, an ka bayyana mi anha ma yatasawwaru min al-mashaqqa al-munasaba lirruhusa, an ka bayyana mafi ƙororuwar abin da yake wato da alaka da tsanani wanda yake sabbaba yin neman mu mutane sauƙi. Ma'ana sai an ka hito da bayani filla filla, kamar in za a yi ma bayani sai a yi ma na ƙololuwa. Kuna fahimta? Misali, akwai abin da in mutum ya yi tambaya To maimakon a bashi amsar, sai a bashi amsa da gyara. Me ake nufi amsa da gyara? Akwai in mutum ya lokacin da mutum ya ce wane akwai abinci, to in za haka sai ha kawo da ruwa, don ƙarshe in ya gama cin abinci zai tambayi ruwa. Kuna fahimta? An rufe ƙofa ko? Sahabban manzo Allah in sun kawo manzo Allah tambaya, suna yi musu da yawa, yana yi musu irin wannan. Wani sahabi ya zo ya tambaye manzo Allah, ya ce ya Rasulullah, inna narkabul bahar wa nahmilu ma'ana qalilan min al-ma, fa in tawadda'na bihi adishna, afa natawadda'u bima'il bahar? Ya ce ya manzo Allah, mu ha muna shiga teku, ba dan gulbi haka wanda aka tsallakawa ba, fan halakin teku wanda ana iya kwanaki ana tahiya, muna shiga cikin teku, wa ma'ana qalilun min alma, tare da mu akwai yan ruwa yan kadan, fa in tawadda'ana bihi adashna, in muka yi arwalla da wannan ruwan za mu samu kishirwa, afa natawadda'u bima'il bahar, za mu iya arwalla da ruwan teku duk da suna da gishiri gishiri, suna da kanwa kanwa, muna iya arwalla da su? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mi? Dahuru ma'uhu, an ba da amsa ko ba a basuwa ba? Alhillu maitatuhu. Ruwan masu tsarki na, komi ana iya yi da su, kai ba su ba, alhillu maitatuhu, abin da a ciki in yan mutu ana ci. Kuna fahimta? To shine nan malam yake son ya nuna ma cewa akwai fa'idodi, wa hiya bayanul hikima wal maslaha, shine bayanin hikima da maslaha fi mashru'iyyatir ruhusatil qasari, wato ga shar'ancin yin rangwame ga mutane cewa in tahiya ta kama kuna iya takaita sallah, maimakon raka'a huɗu ku yi raka'a biyu. Fa bayyana fi hadhihi al-aya anha ma yatasawwaru min al-mashaqqa, sai ya bayyana a cikin wannan aya mafi ƙororuwar abin da za a suranta ma na wahala, wadda take wannan wahala al-munasiba lirruhusa, wadda tana da munasaba da rangwame, sai an samu tsanani sannan ake neman sauƙi. To ko da kuka neman sauƙin, ga sauƙin na an yi. Wa hiya ijtima'u safari wal khawfi. Kamar ka ce to menene? Sai mala ya ce haɗuwar tafiya da tsoro, ga tahiya kuma ga tsoro, to sai an ka ce an takaita muku sallah. To kun ga sai ya zama mi? Ya zama kasarun fil kayfiyya wa kasarun fil kamiyya. Idan an ce ga tafiya kuma ga kasaru, to kun ga tafiya sai ta sabbaba mi? Ta sabbaba kasarun fil kamiyya, maimakon raka'a huɗu sai ku yi raka'a biyu. Tsoro sai ya sabbaba kasarun fil kaifiya, adadin yadda ake yin sallar da ruku'i da sujuda da natsuwa da mi, to sai za an saryar da wasu abubuwa daga ciki waɗanda inda za a yi su ga wata sallah wadda ba ta tsoro ba, sallah ta lalace. Misali, in an haɗu da arna asara asara, to kun ga babu ruku'i, babu sujuda, babu komi, sai mi? Tasbihi ne kawai, Allahu akbar, alhamdulillah, ka karanta Fatiha, kai abin nan, ana nan ka kwanta nan ka tashi nan. In kana wata sallah wadda ba ta tsoro ba kai haka, sallah na nan. Kana sallah wadda ba ta tsoro ba dai sai mu haka to maka ya tullo ba tsallo ka faɗa rame ka ja hannu haka, sai mu ce sake sallah, babu sallar ka. Amma in ana sallar tsoro fa, in ana cikin tsoro, wannan ya halatta. To kun ga duk abin da an ka ce manzon Allah shi layi da shi da sahabbai, wasu su yi tsaye su ja daga, wasu su bi, duk in ba a haɗu ba, in an haɗu babu maganar wannan, in ba a haɗu na ba ana jin gaba za a yi. To shine malamai suke cewa wai yanzu shar'anta salatul khawfi, to in ana cikin gida ba tahiya ba sai ga tsoro, za mu iya yin sallar tsoro? Misali sai a ce ba ku da labari ga 'yan ta'addanan sun kawo wuri kaza kuma nan sun kayo. Ina ba da misali na ba ina nuhin nan sun kayo ba. To yanzu kuma ga lokacin sallah yayi, shi yanzu shar'ancin sallar tsoro ya kama mu? Malamai sun ka ce ya kama mu, sai dai ba ƙasar za mu yi ba, za mu cika sallah. Kuna fahimta? Za mu cika sallah, amma kuma za mu yi irin sallah ta tsoro, za mu sa wani adadi mu ce ina aka tsammanin su, sai a ce nan, sai a ce to ku yi layi bayan mu. Daga cikin abin da ake yi a wurin sallar tsoro akwai nau'uka daban-daban. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa jagoranta wata sallar tsoro bi Usfan. Annabi ya shiga gaba, an kai sahu bayanai. Bayan manzon Allah an yi sahu bayanai, sahabban gaba ɗaya ana dibin nan abokan adawa za su hito, sai manzon Allah ya musu sahu biyu. Wai don ku gano manzon Allah ya goge su da karatu, wato sun fahimci addini. Wani lokaci ba sai manzon Allah ya ce in ni yi kaza kaza za ku yi ba, kawai a tsarin manzon Allah sai su fahimci kaza za a yi. Kawai annabi ya tashi ya shiga gaba, an kai sahu biyu na adadi na sahabbai. Manzo Allah ya kabbar da sallah, annabi ya rangada karatu. Bayan an ƙare karatu annabi ya ruku'i, duk sun kai ruku'i, kuma sallar tsoro ta. Bayan sun ruku'i an ka taso, duk gaba ɗaya sun ka taso. Yanzu mi za a yi? Annabi ya ce musu komai bai gangara zuwa sujuda, sai sahu mai bi mai sun ka bi shi sujuda, sahu na biyu sun kai tsayin su. Kuna fahimta? Kaga sun fahimci mi? Wa iza kunta fihim fa aqamta lahumus sala. Sun fahimci ayar fahimta ta da gaske. Sahu na biyu sun kai tsayin su. Annabi ya tahiyyayi sujuda, ya taso tare da waɗancan, ya koma sujuda, ya taso tare da waɗancan. Kusan ba sai an faɗa muku ya zauna ba.
Duk sallar annabi haka annabi ka sallah, haka sahabbai guda 10 sun ka ba da shaida cewa haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yin sallah. Mun yadda ko ba mu yadda ba? Bayan an taso yanzu an ƙara raka'a guda, raka'a ta nawa za a yi? Raka'a ta biyu. Annabi ya rangada karatu, ya karanta Fatiha, ya karanta sura. Yanzu za a yi mi? Kuna fahimta? Za a tahi. Waɗanga da an ka taso sai sun ka koma baya, na baya sun ka dawo gaba. Ma'ana kun ɗana, mu ma ku bari mu ɗana. Sahun baya sun ka dawo sahun gaba, sahun gaba sun ka dawo baya. Bayan annabi ya yi karatu ya yi komi, sai annabi ya gangara da waɗanga, waɗancan sun kai tsayinsu. Kuna fahimta? Yanzu da annabi ya tayi sujuda ta ɗaya ya dawo, ya sujuda ta biyu ya dawo, yanzu annabi raka'a nawa yayi? Raka'a biyu. An gama sallah ko ba a gama ba? Sai annabi ya zama nai. Kuna fahimta? Da annabi ya zama nai, da waɗancan da waɗanga kowa ya cika sallah ta yadda ya zauna, annabi ya sallame, sun ka sallame, duk ana target ɗin ko wani abu na faɗuwa. Kuna fahimta? To don shi Allah Maɗaukaki ke cewa ku riƙi, ku shiga taitayinku, ma'ana ko shi ka zama kana ankare duk abin da zai abin nan ba imani na a ce hanyar ga akwai yan akwai robalin hanyar ga ka ce wa man yatawakkal ala Allah fa huwa, sai mu ce wallahi baka san ayar ba, don ayar ba haka taka nuhi ba. In an ce an tare hanya, abin da at tawakkali ga Allah a ce kowa ya tsaya a saurara, in an ji sun jaye sai mu tahi. Amma tsakani da Allah a ce an tare hanya ka ce ai wanda duk ya dogara ga Allah bi zai, wallahi kamar ka hau icce na ka dora sara ne. A ce wani ho kai kusan sare iccen ga, ka ce Allah tsarewa, Allah bai tsarewa, faɗuwa za kai. Kuna fahimta? Riko da sababi. A to yanzu sai ka zo kawai ka riƙe Qur'ani ka yi ta karanta, a ce wani bismillah ga abinci, ka ce a ai mu wanga abincin wala mutuwa za kai. Kuna fahimta? Saboda babu wata aya da aka karantawa ta yi maganin yunwa. In manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na sa ragga ya daure ciki ne, ya aza duci ya daure ciki saboda yunwa, wa zai cewa shi akwai wasu ayoyi da ake karantawa, ko akwai wani rubutu da yan an sha, ko a karanta qul huwallahu qafa kaza a toha ga ruwa a sha, duk inda zaka ce wallahi mutuwa za kai, bi abinci ka ci sai ka kama hanya. Don haka su Abubakar sun kai, haka su Umar sun kai, haka su Usmanu sun kai, babu waliyin da ya kai gare su duk duniya, ko akwai? Don haka dai malam nan yake cewa, wato malam yana nuna cewa an ba da wato dalilin da yasa an ka ba mutane wannan rahusa ta kasaru. To shine malam yake cewa wahiya ijtima'u safarin wa haufin, wato haduwar tsoro da kuma tafiya. Wala yastalzimu zalika alla yuqassaru ma'a safari wahada. Wannan bai lizimta a cewa ba a yin kasaru. Kuna fahimta? Ba a yin kasarun sallah tare da tafiya ita ɗaya, wannan bai lizimta haka, ba wai sai an haɗa guda biyu ba, ko tahiya ɗaya akwai ana iya yin kasarun sallah. Kuna fahimta? Allazi huwa mazannatul mushaqqa, wadda a nan ne an kahi tsammanin tsanani a cikin mi? A cikin tahiya. Mafi galibi wanda ya bar garin su, zaka ce mutum mai arziki na, amma tahiya na iya taho mai da wani yanayi, ya samu kai ne wani wuri inda babu mi, inda babu abin ga hannu, ko akwai abin amma yana nesa, an yi tsammanin wahala can. To don shi an haka ma mutane rangwame. Wa amma ala wajhi sani, amma ta siffa ta biyu, wa huwa annal murada bil qasari, abin da ake nuhi da kasaru a nan shine qasarul adadi was siffa. Mala ya ce ana nuhin takaitar da adadin da siffar yadda za a yi. Fa innal qaida ala babihi, to in haka ne kaidin yana nan akan babe ne da Allah ce in khiftum an yaftinakumul ladina kafaru. In dai ana magana kasarun fil kaifiya ne, to fa innal qaida ala babihi, don dama abin da ka kawo salatul khawfi shine mi? Tsoro. To in akwai tsoro, to shikenan sai ku yi kasarun ku na sallah. To kuma ga tsoron ga tahiya, fa innal qaida ala babihi, shine mala yake fitowa da abin fili, ya ce to wato kaidin da an kai a cikin nassin da an hakawo, to yana nan bisa ga mi? Bisa ga babe ne. Mi a gaba mala ce fa iza wujuda safar wal khawfi, idan aka samu ga tafiya ga tsoro, jaza qasarul adadi wa qasaru sifa, ya halatta a takaitar da adadin sallar kuma da siffar yadda za a yi ta. Wa iza wujida safarun wahada, idan aka samu tafiya ita dai, jaza qasarul adadi faqat, idan tafiya dai babu tsoro, to adadin kawai za a takaita ba da siffa ba. Wato cikin siffar sallar tsoro akwai raka'a guda, kuma hadisi ne ingantacce daga manzon Allah, raka'a guda ta isa, ba sai kun tashi kun cika ba, sallar ta yi. To kaga idan ya zama tahiya akwai babu tsoro, to za a yi kasarun sallah ne, maimakon raka'a huɗu a yi ta raka'a biyu. Idan ya zama tsoro akwai babu tafiya, to za a cika sallah raka'a huɗu. Kuna fahimta? Amma kuma za ku rage kaifiya na yadda za a yi ta, ma'ana adadin abubuwan da za a yi za ku rage, ya danganta daga yanayin tsoron da akwai. Awul khawfi wahdahu jaza qasaru siffa, in ma tsoro na shi dai ya halatta a takaitar da siffar sallah. Wali zalika ata bi sifati salatil khawfi ba'daha, don haka ma Allah ya zo da siffar sallar tsoro baya, shine wa iza kunta fihim fa aqamta lahumus sala. Allah ya ce idan ka kasance a cikin su, Kana son ka tsayar da sallah a cikin su, ma'ana kana cikin su lokacin sallah ya zo za a tsayar, ay sallaita bihim salatan tuqimuha, za ka sallaci sallah daga cikin su, sallar da za ka tsayar da ita, ita wannan sallar, wa tatimmu ma yajibu fiha, wato da cika abin da yake wajaba a cikin sallar, wa yalzimu, kuma yana lizimtar dole sai an yi abin cikin sallar za ka tsayar. To in haka za ta faru, fa allimhum ma yanbaghi laka wa lahum fi'luhu, ka sanar da su abin da ya kamata gare ka da su aikata shi. Ma'ana duk abin da ya kamata a sani na sallah ka sanar da su. Annabi ya sanar ko bai sanar ba? Don shi manzon Allah ya tashi ya hau minbari, yayi karatu, yayi ruku'i, bayan yayi ruku'i ya taso, ya gangaro ƙasa yayi sujuda, ya koma hawa yayi karatu, yayi ruku'i, ya gangaro ƙasa yayi sujuda. Bayan ya ƙare ya faɗa masa habbai cewa sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kun ga ina sallah. Menene mafhumul mukhalafa? Ashe duk wanda bai yi sallah irin ta manzon Allah ba, wallahi wahalar banza ta yi. Kar ku manta mutumin da ya zo gaban manzon Allah yayi sallah, bayan ya ƙare yawa manzon Allah sallama, annabi ya ce koma kai sallah, ba kai sallah ba. So uku yana yin haka, annabi na cewa koma kai sallah, ba kai sallah ba. Kaga a zahirce yayi sallah mai ruku'i mai sujuda da komi, amma a wurin Allah ba sallah ta ba, saboda mai kotun kurciya ta duki duken banzana. Tsakaninka da Allah ka bincike sallah ka ba haka take ba. In irin wannan sallah ta haka, wallahi ranar alkiyama ko ɗauko ka ba ai. Kuma ranar alkiyama da zuwa annabi sallallahu alaihi wasallam ce farkon abin da ake wa mutum hisabi da shi shine sallah. Babu ruwan Allah da gidajen da ka gina ka ba mutane sadaka, da masallatai da makarantun ne, da duk da'ar da kai, da zuwa an ka ɗauko sallarka an ka aza ga sikeli, babu ta, babu nafilfili da za a gyara, rukunai ma ba su cika ba, wallahi ba a ma bincika sauran ayyuka. Misalin sallah ranar alkiyama kamar kai ban kwana da mu a zo airport, ga jirgi na jiran ka wuce, kayi ban kwana da mu da komi, an ɗauku jakakka, an ka ce ba mu passport, sai ka ce wallahi na diba ya ɓace, amma a ci gaba. Jama'a, ana ma buɗe jikakka, babu ruwansu ko kokin a cikin jikakka ba a ko buɗe ba a ko gani nai ta dai za a yi a karmaka Allahu bismillah. Kuma haka ranar alkiyama ka wa uwayenka da'a, ka gina masallatayya, ka yi komi, a zo babu sallah, kai ka shiga uku. To ina ga wanda shi ba ma wai ya kyautatar da sallah ba, bai ma yin sallar. Kusa akwai waɗanda ba su sallah sai ga azumi, akwai su da yawa. Akwai yan uwa da yawa waɗanda mutanen mu gayu. Wani ya kira ne ya ce malam wai me hukunci na? Nace me ya faru? Ya ce wallahi malam daga azumi sai azumi nake yi, amma duk azumi ina tarawih. Nace wallahi wuta kai. Ya ce dama an ce tsanani gare ku. Ah to irin wanga in ka kawo mai ahadisu targi, in ka kawo mai hadisai na kwadaitarwa cewa ai aljanna ta Allah ta aljanna, mi zai yi? Shikenan sai ya bari. Amma faɗa mai haka sai ya girgiza zuciya te. Don haka bayan na yi mai haka kuma daga baya na ɗan bishi da bayanai cewa yanzu baka gudun azumin na wucewa ka fara barin sallar kuma ka mutu. Sai kuma Allah ya kaddare yanzu ya fara gyarawa. To ire-iren waɗannan suna da yawa waɗanda ba sa yin sallar. To akwai wanda yana sallah amma da ya ji ladan ya kira tsuki ya kai. Ya kake tsammani? Ladan na kira kai tsuki, ya kake tsammani ranar alkiyama? To ya kamata mu ji tsoron Allah duk ire-iren waɗannan. Don haka dai mala ya ce sun mafassara zalika bi qaulihi, da kai ne Allah sai ya fassara wannan da magana ta ya ce faltaqum da'ifatun minhum ma'aka. Wata tawaga daga cikin su, su waɗannan sahabban, su waɗannan mutanen da za ka wa sallah, to su tsaya tare da kai. Ai wa da'ifatun qa'ima bi iza'il adu, ana nuhin kenan wata tawaga tana can tana huskantar abokan adawa, ba duk ku duka ku taru wuri guda a ce imani na sallah akai ba. Kama ya dullu ala zalika ma ya'ti, kamar yadda abin da yake zuwa baya yake dalili. Allah ce fa iza sajadu, ai allazina ma'aka, idan suka yi sujuda su waɗannan da at tare da kai, ai akmalu salatahum, suka kammalar da sallar su, an yi amfani da sujada na. Sai ma ce wa abbara anis salati bis sujud li yadulla ala fadadis sujud. An yi amfani da cewa fa iza sajadu, ma'ana asalin abin fa iza sallu, idan suka yi sallah, to an yi amfani da sujuda na don yayi dalili akan falalar sujuda. A gwada ma sujuda tana da falala, sai an ka ambaci sallah da sunan sujuda. Ma'ana waɗannan da tare da kai idan an kai raka'a guda da su, to su juya su koma filin daga, ba a sallame ba fa, an yi raka'a guda da su. Jiya na baku bayanin irin wannan sallah, su koma filin daga su riƙe makamai, waɗancan su zo a yi raka'a guda da su. In an yi raka'a guda da su ka sallame, kowa ya ida tashi. Su ma ba taruwa za su yi ba, a'a biyu su yi, uku su yi, huɗu su yi, kowa ya ida tashi, sai a koma a ci gaba da min, a ci gaba da shiga filin daga. Shi na malam yake cewa Yake cewa wa annahu rukunun min arkaniha, saboda ita sujuda rukuni na daga cikin rukunan sallah. Bal huwa azamu arkanuha, kai ba ma rukuni ta cikin rukunan sallah ba, ita ce mafi girma a cikin rukunan sallah. Falyakunu min wara'ikum, to su kasance a gehen ku, su waɗanda an kai mi ba an yi sallah da waɗanga ba, to su koma can gehen ku su tsaya. Wal ta'ti da'ifatun uhura, wata tawaga daban wadda ba waɗanga ba, su ko su zo, waɗanda lam yusallu, ba a yi sallah da su ba, su ba da su an kai ba, to kai raka'a guda da waɗanga, waɗancan su zo. Wa hum da'ifatul ladina qamu iza al adui, su ne tawaga da sun ka tsaya suna fuskantar abokan adawa. Falyusallu ma aka, Allah ya ce su yi sallah tare da kai. Wannan dalla zalika ala anna al imama yabqa ba'dan sirafi da'ifatul ula. Ashe wannan yana dalili akan liman zai zauna ya tsaya bayan juyawar tawaga ta farko, zai tsaya. Ma'ana in yayi raka'a guda da tawagar farko, to ba wai sallamewa zai yi ba, ko ba zama zai ba, haka nan zai tsayawa kyam yana rangada karatu sai waccan tawaga ta zo. Shine mala ya ce wannan yayi dalili akan cewa liman zai wanzu nan tsaye bayan tawaga farko ta juya, muntaziran lida'ifati saniya, yana mai jiran tawaga ta biyu. Fa iza hadaru, idan suka zo, ma'ana suka halarci sallar, salla bihim ma baqiya min salati, sai ya sallaci abin da ya saura gare shi na sallate, raka'a guda da asaura liman ya kawo. Sun majalasa yantaziruhum, sannan ya zauna yana jiran su, ya zauna yana jiran, sai ya zauna ya jira su su kawo raka'a guda, sai ya sallame su, sallame su ma waɗancan su kawo tasu, hatta ya kamilu salatahum, har ya kammala musu sallar su, summa yusallimu bihim, sai ya sallama gare su. Ma'ana hatta yukammilu salatahum, sai sun kammala sallar su, summa yusallimu bihim, sannan ya sallame gare su. In sun kammala ya sallama, su yi sallama. Wa hadha ahadul wujuhi fi salatil khawfi, wannan shine ɗaya daga cikin huskoki na sallar tsoro. Kamar malam na ce ma ya ɗan yi ma ishara ga wata wata huska daga cikin huskoki na sallar tsoro. Ma'ana sallolin na tsoro suna da yawa. Wai me ke sabbaba sallar tsoro? Shine jihadi. Kun san annabi ya hana mu roƙi Allah ya kawo tashin hankali, amma in ya taho mu yi hankuri. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce la tatamannu liqa al-adu fa idza laqitumuhum fasbiru. Kakuyi burin Allah ya kawo tashin hankali, kakuyi ta ce Allah ya kawo jihadi saboda ɗauka kalmar Allah na. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce was'alullaha al-afiya, ku yi ta roƙon Allah ya kawo mana zaman lahiya, Allah ya kawo mana kwanciyar hankali. Annabi sallallahu alaihi wasallam fa idza laqitumuhum ya ce amma in kun ka haɗu da abokan adawa, fasbiru, ku yi hankuri. Me yasa annabi ya ce ayi hankuri? Saboda haɗuwa da abokan adawa, ka soka a soka, ka halba a halba, akwai raɗaɗi. Don shi wani wuri Allah ka ta in takunu ta'lamuna.
إن تكونوا تألمون فإنهم يألمون كما تعلمون.
Me natija?
وترجون من الله ما لا يرجون.
Wato babu lokacin da Qur'ani zai zama outdated. Ma'ana duk sadda ka karanta ayar Qur'ani sai kaga tana magana da zamanin mu. Ashe ba daidai na wasu ƴan ta'adda su yi tawaga su biyar ko su shidda, su riƙo bindigogi da zuwa sun ka halba, su tattara mutanen ƙauye guda su kwashe su su yi daji da su. A'a, annabi ya faɗa cewa kakku yi gurin haɗuwa da abokan adawa, amma fa iza laqitumuhum, in kun ka haɗu da su, fasbiru. Allah ce wa iddu lahum mastata'tum.
وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل.
Me za a yi?
ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم.
Ku diba yadda Allah Maɗaukaki yake zaburar da mutane cewa ba a zama hannu sake. Wa iddu lahum mastata'tum, ku yi tattali gare su gwargwadon iko. Mai iya sayan hitila doguwa mai cin dogon haske ya saye, in Bahaushe kake zaka gane. Mai iya sayan sanda ya saye, ba sanda wadda aka kiwon shanu ba, mai gane Hausa zai gane. Wa iddu lahum mastata'tum, gwargwadon iko, gwargwadon karhinka. Na sha faɗa muku, wallahi bindiga ta mota muhimmanci yanzu arewacin Najeriya. In kana da wani gida wanda safiya na ba shi haka ciki ba, wallahi ka sai ka saye ka aje. Mi a hujja? Saboda kullun yau a zo a kashe 10, gobe a kashe 20, jibi a kashe 30. An Allah ya haɗa mu da miyagun 'yan siyasa da ba su ganin tausayi, babu imani ga zuciyarsu. Iyakarsu wallahi bayan an kashe ka su zo, wai an yi muku hikima fa, a zo ƙauyen ku, a zo da 'yan buhuhuwa a nuna a ce ai an taimaki ƙauye, shikenan. Da wannan lokacin karatun 'ya'yanku da komi. Bayan 'yan kwanaki sai ku ji an ce ana kira ga 'yan ta'adda su taho, gwamnati za ta yi zama da su, wai su Bello Turji a ba su kuɗi a yi zama da su cewa su bari wuri kaza ya zauna lahiya, dan nan su koma wata jiha. Abinda fa miyagun 'yan siyasa kai muna kenan. To Allah ya ce wa iddu lahum masalatun min quwwatin wa min ribadil haili, wato na ƙarfi. Manzon Allah ya fasara cikin hadisi sahihi, manzon Allah ya ce abin da ake nufi da ƙarfi shine halbi. Wallahi duk al'ummar da bata iya halbi ba an gama da ita. To yanzu kana magana yuka, kana magana adda, kana miru, yanzu don Allah in mutum na riƙe da AK dubbe muku layi, to kuma sai ku sai AK. In kwamishinan 'yan sanda ya tambaya ya an kai an ka kama da AK, sai ka ce wa da an kai an ka ga Turji da AK.
Wannan shine ka'ida, ba doka abba ka bi ba, amma akwai lokacin da mi wato ku kula da wani abu, duk da tsarin da kuke jin manzon Allah na faɗa a wurin jihadi, yana cewa wa izastum firtum fanfiru, in an nemi ku hito ku hito. Na ana maganan nizam ne, yadda za a tsara tawaga a tahi yaƙi. Amma yanzu kawai an ce ga abokan adawa nan sun haɗo, to har mace ta aka ɗauki taɓarya har da ke za a yi. Ba a cewa to ai amir bai ci a to yanzu wasu 'yan ta'adda sun haɗo muna masallacin ga, sai mu ce amirul mu'minina muka jira ya ba da umarni, don ba a jihadi ba babu amir. Sai mu ce a yanzu kowa nan wallahi tawaga zai ja, don haka ku kare mutuncin ku. Manzon Allah ko wani sahabi yawa tambaya, ya ce idan barawo ya tare ni, ya ce in ba da kuɗi na in basuwa, annabi ya ce kakka basuwa. Sai tambaye manzon Allah, don ka san in ka ce barawo baka ba da kuɗi akwai abin da zai biyo wa baya. To sahabin bai bar kafa ba, ya tambaye manzon Allah ya ce in ya yaƙe ni fa? Manzon Allah ya ce ka yaƙe shi. Ya ce ma manzon Allah in ni kashe shi fa? Manzon Allah ya ce ka kashe banza. In ya kashe ni fa? Annabi ya ce ka yi shahada. Yanzu kawai sai wani ya kwankwasa ma gida, wani ya kwankwasa ma gida, wane na? Ya ce Turji na. Wane na? Ya ce ma wane na, Dogo Gyaɗe na ko wane na, wanda muna fatar Dogo Gyaɗe ya girbi abin da ya shibka, Allah ya sa haka. Mi za a yi? Ya ce wai ɗiyakka mai suna wanci nika son ka bani ita. Wai ka buɗe gida tsakaninku da wallahi mutuwa ta yi sauƙi da a kwankwasa ma a ce ka ba da ɗiyarka ka mika ta a ta yi, wallahi gara a kashe ka da a amshi ɗiyarka ta yi zina da ita. Amma yanzu lalacewa ta yi lalacewa, ka mika, annabi ya ce kakka basuwa. Don haka in baka iya ɗabbaka hadisin, akwai masu iya ɗabbaka shi. Kakka yi inkarin maganar manzon Allah duk wanda tattaho. Na rance da Allah, sahabban manzon Allah, ƴan annabi ya ce abinan ba su cewa annabi babu ƙofa, zuwa suka su buga kansu sai annabi ya ce a dawo. Amma kai ana cewa hadisi ya inganta, ka ce to ai wanga zamani aka ce aka ba da kuɗi, ni wallahi shi shure kaɗai za mu yi. Manzon Allah ya ce kakka basuwa, don haka in kai baka iyawa, imanin ka bai kai ba, akwai masu iyawa. Kana haɗuwa da mota ku ana tare ta, ana ta ku hito ku kwanta, sai a ji kawai kana innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wallahi duk wani dan ta'adda hankali ne zai tashi. Amma kana jin ɗaya an ce wayyo, to shikenan an gama da kai. Ba namiji hake ba kai. Cikin garin Madina an ka ji wani abu ya faɗi kamar bomb, kahin sahabbai su buɗe gidaje su hito har manzon Allah ya dawo. Manzon Allah ya kama doki babu ko lizami, haka nan ya haushi ya zo bayan garin Madina. Ana dawo ya ce a babu komi, na zo na diba an kwantar da matsalar. Amma yanzu me ke faruwa? Da gwamna ya ji wata tayan mota ta abin nan, shi ka ƙara shigewa cikin gwamnan hawa shalabi. A to an yi convoy, an sawo ka tsakiya, gaba jami'an tsaro, baya jami'an tsaro, ga mutane can Isa da Sabon Birni da Raba da Wurno da sauran local government ba su iya kwana, cikin dare hitowa suka yi. Ga jami'ai nan an ɗauka waɗanda mun yi godiya da an ka ɗauke su, amma ya zan rufe ɗuwan yan bori, a rufe gaba ba a rufe baya ba. Mutanen da an ka ɗauko an ka ba training, don me an ka ɗauko su? Don su hake garuruwansu. An ka zo cikin watan Ramadana an ka ƙaddamar su, muna ta murna ga sunan za a turawa. Amma kusa abin mamaki, ana gama ƙaddamar su an hakwa shi kayayyaki an ka mai su a gwamna yasa an ka aje, yanzu gaba ɗansu babu wanda an ka ba ko lauje. Da yawa su bugomin waya suka yi suna cewa wallahi malam, tun da an ka kare muna training mu, da yawa mu ba su koma garin su ba, don kana koma yan ta'adda na zuwa su yanke ka, don yanzu ka bayyana ma duniya cewa faɗa za ka yi da su. To ba ba hakomi ba, mi gwamna ka nuhi? Don Allah bai meshe su yan rai banza ba. In dai da gaske aka yi, sai a ba su makamai, sai kuma a yi addu'a. Amma babu makami, tsakaninku da Allah, soja in ka ɗauka ka kai daji babu makami, ba kashe shi na kai ba. Da irin wannan na an samu yan naira ta Allah ya su kan mai girma an soke shi. Duk inda ɗan siyasa yake, in ba an yi sa'a ba, makiri na, munahuki na, makisaci na. In ba ku yi hattara ba zai kawo muku bala'i. Yanzu fa shi mai girma gwamna abin da fa shi shika jira kawai kwamitin masallacin Malam Musa Lukuwa su ce a yi zama na gaugawa, Malam Murtala yana sukan mai girma gwamna, an dakatar da karatu nai. Sai mai girma gwamna ya ce to a a ci gaba da aiki. Kai yanzu in bancin da kake mara hankali, ba irin sallar su haka ba, ba irin azumin su haka ba. Murtala Bello zama ya kai su zauna su yadda ya musu karatu. Kai wallahi ina rantsuwa da Allah ko Izziya gwamna bai iya ba. To sai su kori Murtala Bello saboda kai, don kai kowa gigita. Don Allah akwai gigita cikin lamarin ko babu? To mu abin da muka cewa wallahi duk makircin da wani makiri zai kyam ya ka isko mu, tare ka isko mu kuma tare za ka bari mu. Wai abin da abin a dora a samu a raba tawagar biyu, dama in an raba kanunku an kawo muku matsala ba. To masu addini kar su hakallonka. Don haka in za ka yi aikin alkhairi, ka yi aikin alkhairi, amma wala ba ka iya haɗa su haɗa. Lahiya lau ake. Kuma abin da yasa ba ka iya haɗa su haɗa, Allah ya ba su jagora mai imani, mai takawa. Ba muna tsarkake shi ba, amma abin da ya bayyana gare mu kenan. Babu dai wata mota da ka ba Mallam Musa Lukuwa shawa, balle ka ce bari a yi mai barazana da wata mota kila shi kori yaron nan. Babu wani gida wanda ka burge Malam Musa Lukuwa. Malam Musa Lukuwa yanzu in ka so gizna hakkai mai ya hisun wallahi jalabiya da ita.
Kuna fahimta? Saboda haka Allah ya baka jagora, ba irin waɗancan 'yan halamniya na ba, wanda gobe in gwamnati ce za a yi mai addu'a ta cika shekara 53, sai ga wai rawun na gida ne. In ka tambaye su manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai, akwai wanda an ka zo an kawo addu'a ta cika shekara ta kaza, sai ga kowa ya noce kai. Kaskanci na malami ya kaskanta kai ne a wurin jahilai. Mafi yawan 'yan siyasa na wallahi jahilai na, baka gano haka sai sallar magariba ta kama an sa wani gaba, ka ji wallahi ko Fatiha bai iya ba. To saboda haka abin da muke cewa, in sun yi abin da daidai sai mu goyi bayan su, mu yi musu addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Amma akan kwaɗai kuma ba ku taɓa ganin sun taimaki mai addini ba, ko kun taɓa gani? Saboda haka ko ka yi kwaɗai ka ce bari ka yi faɗa da ƴan uwanka saboda su, wala ba su taimakon ka. Don baka iya kasu da mai addini, ciyarsu da mai addini ya zo su dan jefa mai kuɗin da layi su layi gune mai jo don sun suka yi shi koma shi na halamniya abin da sun wallahi sun dan gargajiya da kai. Mu dole ta saboda Malam Musa Lukuwa mata ubana ɗana zagi ubana lallashinta, ko baka so ne babu abin da za ka yi da shi. Don shi koyo shi in mun ka motsa abin da muka cewa Allah muna roƙonka da sunayenka da siffofinka, Allah ka kawo muna wani ya caɓi gwamnatin Sokoto mai ɗagaggen wando mai asawaki, ba ɗan gargajiya ba, mai takin wando, mai ɗagaggen wando mai asawaki. Wallahi shina shiga gidan gwamnati abin da za mu fara yi gino ne nan za mu fara bubbugewa, mu zo muna kabbar bari. Muna ba hasawa mun kai ba wallahi yan gargajiya ku sani ba hasawa mun kai ba. In ma za ku yi unhwani da gwamnati ko wani abu ku yi niyya, waɗannan ginonin sai mun maishe su da manzon Allah ya ce a maishe su insha Allahu. Sha'a man sha'a wa aba man aba. In kuma akwai wani munafikin ahli sunna daga ta takarar hitina, mun takaro hitina, manzon Allah ya ba da umarni a yi aikin kuma za mu yi insha Allah. Don haka abin da kuma dan gargajiya ba mu sake goya ma dan gargajiya baya. Duk sadda siyasa ta taho bi iznillah sai mun samu mai aqida ahli sunna wal jama'a. In irin Kano na mu samu irin Malam Aminu Daurawa, mu je ha mai ƙuri'a ya ci gwamnatin Kano. Ka gani ana ko magana TikTok Kano, ana ko magana an yana wai ana rikici da 'yan Hizba. Munan Sakkwato har yanzu Hizba ta ki samuwa. Missa saboda manya adda ra'ayi da ka ai Hizba, saboda 'yan an Hizba yaran su za a kamowa. Ga 'yan mata nan suna tasowa da Kaduna da Jos da ina sun yi best Sakkwato. Ka tahi hutal hutal da Sakkwato ka ga bala'u'ukan da ka faruwa, ko babu mai magana. Kuna fahimta? Saboda mi? Saboda Sakkwato ta zama mi, mu ma mun samu mai rusau. In ka saba mai yanzu yana cewa a rushe filaza te, a rushe gida nai, zo ka rushe gidan Murtala Asada. To kuma wallahi mutanen Sakkwato sai kun gyara kwaɗayi da halamniya da kuka yi. Ku diba tsohon gwamna Aminu Waziri Tambuwal, ku dibo da yawa Sakkwato cin kashin kaji, ya kwashe komi, hatta gwangwaye sai da ya gwangwam na Sakkwato, ya kwashe komi ya sesuwa, ya kuma kwashe komi ya tare Jos. Kusa abin mamaki, ni wallahi abin da ya faru mutanen Sokoto sun ban mamaki. Wai sai gashi ya ji azumi ya yi kusan karewa, ya sheko da gumi ne, sai gashi ana taro ana tarbo ne. Nace a sha Sokoto birnin Shehu ta Bello mai da kasari zuma. Yanzu duk bala'in da Aminu Waziri ya yi muku, ya gasa muku aya ga hannu, bai taimaki kowa ba, hatta yara ne bai taimake su ba. Lokacin da ya bar gwamnati, hatta AC AC na gidan gwamnati sai da an ka cire. Wai yau shi na ya dawo Sokoto an ka tarbe shi ana faɗin Allah ya tsare ka. Mi zai hana Amadu ya sace kuɗin Sokoto? Mi zai hana ya ciwo bashin da ba a taɓa ciwo ma Sokoto ba? Saboda ya tabbatar in an ka taho zaɓe, wallahi da ya ba da kuɗi mutanen Sokoto biya ce za su yi. Don shi nika cewa da Murtala Asada da iri ne yan gwagwarmaya, to ku rage wahal da kanku. Har yanzu mutanen Sokoto wato har yanzu ba su gano inda an kai ba wasu daga cikinsu. Don wallahi in dai tsohon gwamnatin Tambuwal na tahowa a yi mai taro saboda ya taho da gumi, babu abin da ka sa Ahmadu wallahi bai sace kuɗin jihar Sokoto ba. Kuma lokaci shi ya koma dawowa, don shi wallahi abin da kawai ya ɗauka in ya kwashe kuɗin Sokoto ya kai Abuja, zaɓe na tahowa sai ya bi masallaci masallaci. Don haka da tahowa yayi haka ya ce a sauke ruhin masallacin ga. Wai mutum ya saci sama da biliyan 100 ya zo ya kashe muku naira miliyan 20 ko 30 a ga, sai a ce a yi salati 10 ga annabi, Allah ya tsare mai girma. To wai ku faɗa min wani Allah aka roƙo ya tsare azzalumi? Kamar haka na ce ma Allah, Allah na san wani azzalumi na, ya sace kuɗin local government, ya sace kuɗin jiha, ya ci amanan maza, ya ci amanan mata, ga 'yan gudun hijira can hannunsu ga kai, ba su da abinci, amma Allah tun da mu ya ɗan ɗan muna wani abu, Allah ka tsare shi. Don Allah akwai matsala ko ba matsala? Ya Allah ka gyara muna aƙidodinmu, ya Allah ka gyara muna shugabanninmu da mataki na jihohi har mataki na ƙasa. Muna roƙon Allah ya gyara muna. Mu kuma talakawa Allah ya sa mu gane gaskiya gaskiya ta. Allah ya cire muna kwaɗai da ƙin juna da hasada da mugunta. Allah ya cire muna su daga cikin zukatanmu. Don wallahi in talaka ya rayu cikin wanga hali, an ka zo alƙiyama kuma ya shiga wuta, yayi duba babu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.